Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace, kashi na 13. Kashe wayar ta cikin tausayawa kanta da Dr. Salima ta ɗauki yarda ta bata ta ba wa mijinta. Ɗaukar ɗa da mahaifi take yi masu, ashe shi kuma ba haka yake ɗauka ba. Ya ɗauki wani abu daban a zuciyarsa. Haka ta ƙarasa yammacin ta bata da wata walwala, komai yinsa take yi a dole. Da safe ma kasa fita falon ta kamar yadda aka saba. A yi break wajejen 10:30 ta ji ana nokin, tunaninta ko nani ce ta zo ɗaukar Amjad. Shi yasa ta miƙe ta buɗe, gabanta yana faɗuwa. Ganin Alhaji Halil ta yi saurin tura ƙofar, ya turo tare da shigowa ya ce, "Haba amaryata, ya da fushi haka? Ni ba fushinki da ɓoye-ɓoyenki ne zai dame ni ba, zama da yunwa." Amjad ne ya duro a gado ya ɗauke su yana masa wasa ya ce, "Yaro na, yau anti bata kai ka ka gaishe ni ba ko? Why?" Nuna Safiya Amjad ya ta kawar da kai tare da tsugunnawa ta ce, "Ina kwana, Dad?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau, Allah ya albarka. A tashi aje a karya, zan fita ne. Me zan tawo miki da shi?" Kawar da kai ta jin ba maganar za ta ba, ya sa shi ajiye. Amjad ya ce, "Okay, kin bani zaɓi kenan? Bye." Ita ga baki ɗaya ma wani takaici yake bata in yana wani abu. Ya jima da fita sannan ta miƙe ta fito falon ta isa dining ɗin. Ta haɗa kunun gyaɗa da madara sai ƙosai da ya ji hanta da ƙwai. Ta zauna ta ci duk santa da wannan cima yau, yau kan bata iya cin ta kirki ba. Ta ture ta koma ɗaki. Da yamma ko sai gashi da uwar sayayyarsa niki-niki. Ya tura nani ta kai mata, bata yarda nani ta gane wani abu ba. Ta karɓa ta ajiye. Tana fita ta yi wa ɗakin ciki don dama Amjad ba gurin ta ya fiye kwana ba. Tana ji bayan isha ana taɓa ƙofar. Ta lafiya a gado ta ƙi motsawa. Haka ya juya ya koma ɗakinsa ya ɗauki wayar sai kira layukanta duka a kashe. Ya yi kwafa ya lura ita da gaske fa take yi. Dole ya gaggawar yin abin da ya dace kafin ta ji ta jiƙa masa aiki. Washe gari duk nacin sa na son ganinta da magana da ita, ta ki yarda ta kule ɗaki. Gashi baya son yin motsin da zai sa barorin gidan su gane abin da ke faruwa. Haka ya haƙura ya ƙyale ta. Da yamma Dr. Salima ta dawo lokacin baya gida, ita ma a ɗaki ta samu Safiya a kwance. Ta kafa wasilin idanu tana karanta wasiƙar jaki. Har ta zauna a gefenta bata sani ba, sai da ta ɗora hannunta a goshinta ta ce, "Ko dai kewar Kumbo ce ta saki ruhinki har kika zurma haka kwana biyu?" Ajiyar zuciya ta yi ta tashi zaune ta ce, "Sanda dawowa mau, ya hanya?" Numfasawa ta ce, "Gajiya da ita Safiya. Ina ambasado ya tafi ne?" Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Ni yau ban ma gan shi ba tun safe, lokacin da na fito ya fice." Jinjina kai ta ce, "Ai na turo masa nambar kanin Kumbo da ke Tawa a Nijar don su yi magana da shi. Da ƙyar aka samu lambar a gurin matar malam mai almajirai. Shi malam ɗin ma ya rasu." Sosai Safiya ta koka wa mutuwar malam mai almajirai. Ta yi masa fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Sannan ta karɓi lambar da aka ce mata an samu ta sa a wayarta. Amma kiran duniya ba ta tafiya. Ta kalli mam ta ce, "Lambar ba ta tafiya." Jinjina kai ta ce, "Haka ne, ni ma na kira bata shiga ba. Shi yasa mana turo wa ambasado, in bata shiga ba a je Nijar ɗin a bincika, an dai samu tudun dafawa." Duk da damuwar take ciki sai da ranta ya haske. Ta kwantar da kanta jikin Dr. Salima tana hawaye. Dakta ta ce, "Gaskiya bana son kuka. Inda wani abu gara ki faɗa min Safiya. Iyakar sani na ba mu rage ki da komi ba. To me zai sa ki rinka neman ɗaukar damuwa ki ɗora wa kanki?" Inda ta hakikance ne tana faɗa sai ta ƙara ba mu Safiya tausayi. Matar tana gwada mata ƙauna, amma idan mijinta bai janye ƙudurinsa ba dole za su haƙura da juna. Za ta bar masa gidansu don tana ganin barin gidan shi zai fi alkhairi da abin da zai faru a gaba. Tabbas maza ba su da kara ko kunya akan duk abin da suka sanya a gabansu, gara wata kunyar da wata. Da ƙyar Dakta ta samu ta ga Safiya ta saki ranta, suka koma falo tana yi ma dakta tsifa. Dakta na ba ta labarin irin wadatar da aka yi a suna. Tana ta murmushi. A haka ambasado ya zo ya ishe su, yana shigowa walwalar Safiya ta ɗauke. Shi kuwa ganin sa a wannan yanayin ya sa shi jin wani hafi. Ya zuranta idanu a kaikace ya zauna ya ce, "Gimbiya, kin dawo kenan?" Murmushi ta ce, "Ka shiga busy da yawa. Na yi ta kiran ka fa wayar ka ba ta shiga." Shafa kansa ya ce, "Wallahi mun shiga meeting ne da shugaban ƙasa. Akwai yiwuwar zan bar Paris zan koma Germany. Ranki shi daɗe, babu kulawa ta mam kawai ake yi ko?" A kunyace ta ce, "Sannu da shigowa, Dad."
Numfashi Dr. Salima ta ce, "Akwai abin da yake damun zuciyar Safiya, ni kam ta ki faɗa min." Cire hularsa ya sanya hankicif ya share gumin da ke cikin sumarsa, ya ce za ta faɗa ne idan abin ya dame ta. Yana faɗin hakan ya tashi ya bar gurin, ta bisa da wani lalataccen kallo tare da taɓe baki ta saki gashin Dr. Salima ta miƙe, dan ta san zai iya dawowa dakta ta ce, "Au, haka zaki barin da kai rabi da rabi?" Murmushi ta ce, "Ki sallama da sai mu karasa." Bata jira amsa ba ta shige ƙofar da za ta kai ta ɗakinta. Tana shiga ta ji wayar tana ringin, ta ɗauko. Ganin lambar Sakina ta sa ta ɗagawa suka gaisa. Sakina ta ce, "Ina cikin damuwa, Mom Amjad." Da mamaki ta ce, "Wace irin damuwa kuma?" Ajiyar zuciya ta ce, "Wata rasuwa aka yi a family na mijina. Shine ranar Friday na tafi, wallahi yana garin amma bai yarda mun haɗu ba. Da na takurawa haɗuwar mu saboda Allah ya sani ina filin kasancewa da shi. Wanda na je nake nuna masa bukatata sai ce mun yi shi fa tun da ya rasa Fiya ya rasa filin na duk wata ɗiya mace da ke duniya." Dam. Gaban Safiya ya ba da wani irin sauti ta ce, "Wace haka?" Cikin raunin murya Sakna ta ce, "Ban sani ba Safiya, ni dai na san ba auren soyayya maka yi da Maina ba, to amma kuma ban taɓa samun labarin ya taɓa soyayya da wata mace ba, bare in ce ko ita yake nufi." Gwaron numfashi Safiya ta sauke ta ce, "To ko aljana ta aure mijin naki ne?" Sake kwantar da murya Sakna ta ce, "Idan har haka ne kuwa da aiki ji a gabana. Ba na son rayuwar nan da nake yi Safiya. Na yi tunanin daga lokacin da aka yi min aure komai zai wuce, zan fara rayuwa mai kyau mai tsafta, amma sai aka san haka. Mijina da kansa yake ce min ya san ina bin maza, shi ba haushi zai ji ba, dan ya sani dama duk abin da ya zai iya maimaituwa a kansa. Har ƙara bani dama yake ta na je na yi rayuwata kawai yanda zan ji daɗin ta, na barsa da ciwon da yake damar ruhinsa." Numfashi Safiya ta sauke ta ce, "Ta kina ruwa, Allah ya kyauta, ni kam duniya da mutanen cikinta suna bani tsoro Sakna. Mazan da matan duka mun lalace, kowa abin da ya masa daɗi yake aikatawa, babu mai yi wa wani tsawa. Sakana kina cikin jarabawa fa, amma tawa ta fi taki. Idan mun haɗu gobe a school za mu tattauna. Wallahi idan ina hasaso irin abin da ke tunkaro ne, gaba na faɗuwa take." Salama suka yi kowace jikinta a mace. Safiya ta zauna tana sakawa da warwarewa. Ta ɗan ji daɗi daɗi tana tunanin kamar dawowar Dr. Salima zai sa Ambassador Halil ya saurara mata. Amma maimakon haka sai ya fuskanci shi lamarinsa gaba, gaba ma yake yi. Gashi Dr. Salima ta koma aiki a sabon asibitin da Ambassador ya buɗe mata a nan Lagos. Idan ta fita takan kai dare sosai bata dawo ba. Wannan ya bama Ambassador damar uzuzzurawa rayuwarta. Shikenan a turo mata saƙonnin soyayya da manyan kyaututtuka. Da ranar da za ta gama yankewa kanta hukunci, Dr. Salima ta tafi Maiduguri. Tun safe Safiya take aiki da yake Asabar ce baya gida. Wajen ƙarfe 3 ta gama soya kajin da aka kawo ta zuba a freezer. Tana gyara jan naman ta ji wayarta ta buga alamar shigar alert. Share gumi ta ta ɗauki wayar ta duba. Wani firgici ya shige ta ganin alert na First Bank, manyan miliyoyi ne har naira miliyan 4.5 da sunan Halil Adam. Bata gama rarrabe da gaskiyar abin da take gani ba. Sako ya shigo wayar tata. Ta buɗe jikinta na rawa ta fara karantawa kamar haka. Cikin sirri ba tare da wadda kike tsoro ko wani da za ta samu labari ta gurinsa ya sani ba. Safiya, na je na nemi dangin mahaifinki a ƙasar Nijar har mun gama magana game da aurenki. Gobe idan Allah ya kai mu za a aura da misalin ƙarfe 2 na rana. So sakamakon abin sirri ne ba zan yi miki laifi ba. Shi yasa na yanke shawarar turo miki waɗannan 'yan canjikan ƙila su miki amfani. Sadakinki kuwa goben zan bayar. Cille ce da wayar da wukar hannunta, kirjinta na ci gaba da bugawa. Kiran sai ya shigo ta ɗagawa, ya kuma shigowa ta katse. Ta saki Amjad da ke shigowa kicin ɗin ta nufi ɗakinta. Hawaye na bin kuncinta ta kulle ƙofar tare da ɗaukar akwati ta fara zuba kayanta. Sai da ta cika ta tab da duk wani abu da ta san za ta buƙata, sannan ta haɗa wa Amjad nasa. Ta ɗauki kayan ta fita ta sa a motarta. Ta kuwa sa'a babu mai ganinta da yake yamma ce. Duk yan aikin gidan kowa yana can yana hutawa abinsa. Ta juya kenan za ta shiga ciki ta ji an buɗe gate ɗin. Ta kalli gurin, ganin motar Ambassador Halil ya sa ta jin faɗuwar gabanta ta ƙaru. Ta shige ciki, tana shiga kuwa shi ma ya shigo har ɗaki ya bi ta. Tana latsa wayar ta zaune kan gado ya ce, "Baki ga saƙona ba ne?" Ɗagowa ta yi masa wani irin kallo kafin ta kawar da kanta. Sosai baya ƙaunar wannan kallon da take masa, ya ce, "Kin gani kuma? Kin ga kirana?"
Sai yanzu ta gyara zama ta ce, "Na gani, wani abu kake so na ce?" Zuba mata idanu ta cikin madubin da ke idanunsa har kamar zai yi mata magana, ya dai juya ya fice. Ta ja ƙaramin tsaki ta ce, "Kayi da wata, ba dai ni ba." Tashi ce ta zuye gilas na window ta leƙa tana duba mai shiga da fita. Can wajen 5 ta ga yana zuba buhun gero a bayan motarsa. Ta yi murmushin takaici ta koma ta ɗauki biro da takarda ta fara rubutu kamar haka. Na so kasancewa da wannan ahali mai ɗimbin karamci da sanin darajar ɗan adam, sai dai kash, wata ƙaddara ta sawo kai mai wuyar aukuwa wacce za ta zama sanadin bari na cikin ku don ɗorewar kwanciyar hankalinku. Ba na fatan na zama silar yankewar farin cikin wanda ya sanya rayuwata farin ciki. Ina son saka alkhairi da alkhairi ne. Ba na fatan zamowa batulin da duniya za ta taru ta yi wa tofin alatsi ne. Mamul, ina ta zagaye miki na kasa fitowa ne miki bayani a zahirance. Ba komai ne ya sa ni yanke hukuncin barin gidanku ba, sai kasancewar mijinki ya zaɓi haka. Tun kwanaki masu dama da suka wuce ya bayyana min yana son na amince masa mu yi aure. Na ce masa ba zai taɓa yiwuwa ba. To na fahimci idan ban ɗauki matakin matsawa daga gare ku ba, abin da nake jin ba zai yiwu ba, zai yiwu. Domin Dad ya tabbatar min da gobe zai je Nijar a ɗaura masa aure da ni. Gudun tabbatuwar wannan ƙazaman kwaɗa yasa nake yi muku fatan alkhairi da fatan za mu sake haɗuwa a duniya. Tana gama rubuta ta ɗauki sistem da wayarta da ki na motarta, ta saba ɗanta ta fice, ta shiga mota, ta ja ta fice a gida. Bayan ta shiga ɗakin Dr. Salima ta ajiye mata takardar. Ta yi tafiya mai tsayi tsakaninta da unguwar sannan ta fakin ta ɗauki wayarta. Ta kira lambar Sakina, bugu biyu ta ɗaga. Safiya ta ce, "Kina ina yanzu haka?" Cikin mayan bacci ta ce, "Ina a Stand Hotel." Ajiye wayar ta tana kwafa. Kiran Sakina ya shigo, ta ɗaga. Sakina ta ce, "Kamar baki cikin natsuwa, me yake faruwa?" Numfashi ta sauke ta ce, "Nawa ne kuɗin kama ɗaki a nan Astan ɗin?" Murmushi Sakina ta ce, "Me yayi miki zafi da kama hotel?" Katse ta da cewa, "Ba wannan ba, kawai koma mene, ina son ganin ki yanzu." Kwatanta mata ta yi ta nufi Victoria Island ɗin, ta yi horn a gate ɗin. Suka bata fas ta karɓa. Ta shiga, Sakina ta tare ta tare da rungume ta. Ta karɓi Amjad ta zuba wa yaron idanu, gabanta na faɗuwa. Ta ce, "Yaron nan ban san me yasa duk sanda na kalle sa sai gabana ya faɗi ba." Ita dai Safiya bata kula ta ba, bata nufi hanyar ta nufi hanyar da ta ga ta ɓullo. Sakina ta ajiye Amjad ta cire doguwar rigar jikinta, ya rage daga ita sai rigar bacci, ta ce, "Dama na ji a raina sai kin baro gidan Ambassador Halil Adam, sai dai na ga gangancinki ki samu dama a hannunki ki bari ta kubce. Ni fa ban ga dalilin da zai saki hana wa kanki lintsima cikin wannan daular ba, saboda kawai tunanin wata mace da kila da ita ne ta samu damar da tuni ba maganar da ake yi kenan ba." Daga mata hannu ta cikin hasala ta ce, "Ya isa Sakna, ai komai lalacewar dan halal ya kyautu ya nuna halacci. Wallahi in dai ina cikin hayyacina ba zan bari wannan abin kunyar ya faru ba. Kawai abin da na ji a raina rabona ne ya rantsi a jikinsa, shi yasa har ya ji zai aure ni ya turo min milikan nerori don hidimar aure, ni kuma na baro masa gidansa ya yi da wata." Jinjina kai Sakana ta tare da yarfe hannu ta ce, "Yanda kika ga dama, amma na tausaya maki rashin sa'ar ki wallahi. Anyway, yanzu me abin yi?" Murmushi Safiya ta ce, "Mafaka nake nema har sai sun gaji ko na ce ya gaji da nema na, sannan zan ci gaba da rayuwa. Babbar damuwata yanda zan ƙwace wa ganin su, shin ko tawa zan tafi ne?" Kada mata kai Sakina ta ce, "Zan yi tafiya cikin satin nan, zan je Dubai da Jamil, za mu tafi kawai, ki passport sai mu tafi." Murmushi ta ce, "Ina da passport ai." Dariya Sakina ta ce, "Amma da Amjad din zaki tafi?" Kallanta ta ce, "To ina zan kai sa?" Kwanciya ta ce, "A'a, mai da wukar, amma sai nake ganin me zai hana ki kawo ubansa shi, kya fi jin daɗin fantamawa da shaƙatawa a duniya, amma rayuwa da yaro abin ai ba zai ba da ma'ana ba." Shiru tai, can ta ɗago ta share hawaye ta ce, "A gurin mahaifin yaron nan ni matacciya ce, shi ma babu ne bai san da muna rayuwa a doron ƙasa ba, amma dole zan mayar masa da ɗansa, kuma ni ba wai burina na rabu da shi ba, ina son Amjad, ina jin sa a cikin jikina." Shiru ta ratsa, can Safiya ta ce, "Ki tashi ki raka ni reception na samu ɗaki kamar baki ba, ai ba a ce a ɗakin nan ba." Miƙewa ta tana sanya doguwar rigarta ta ce, "Wallahi ni da Jamal ne, mu je, ai ɗaki baya wuya a nan, na gama an saka na kusa da ni." Da wannan suka fita suna tafe suna tattaunawa. Kamar an ce da Safiya ta ɗago kanta kawai ta Ta idanu huɗu da Faisal. Gaban ta ya yanke ya faɗi ganin ya zubanta idanu da alamun tsoro da mamaki. Ya ce, "Safiya, aka ce kin mutu." To masu saurare, a nan za mu dakata.